الحمد لله ذي الفضل والنعم، الحمد لله ذي الجود والكرم، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه ربي وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم وأطلع على الأسرار والحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلوات الله وسلامه وأنعامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله تعالى وعلى السير عليه أسلم وأحكم وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الله النسم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka haɗuwa ta farko a wannan yini na ranar Laraba, 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 17 ko 18, 18 ga watan biyu, watan Fabrairu, shekara 2026 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Foreign Affairs Estate, kamar yadda na ga an rubuta, wanda yake a nan Maitama, babban birnin tarayya Abuja. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu wannan haɗuwa tamu albarka, kuma ya amfanar da mu, ya kuma ba mu iko da dama na yin aiki da abin da za mu karanta, ya ba mu tabbatuwa a cikin duk abin da za mu karanta. Tare da cewa kusan wannan shine zuwa na na biyu a wannan masallacin, amma ba zan gushe ba ina yin addu'a da kuma fatan alkhairi ga musamman jagorori na wannan masallaci a bisa ƙoƙari da suke bayarwa da gudunmuwa wajen ganin cewa an raya wannan ɗaki na Allah, sannan kuma an ba wa al'umma gudunmuwar da za a iya ba su. Na san wasu daga cikinsu a wa'insu masallatai da nake limancin Juma'a, akwai kuma wa'inda sukan je karatuttuka da nake yi a wasu lokuta. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya ba su tabbatuwa, ya sa duk abin da za su yi su yi domin neman yardar Allah. Allah ta'ala ya amfanar da mu ya kuma datar da mu da abin da za mu karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Suratul Kahfi sura ce Makkiya, ma'ana an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita a lokacin da yake garin Makka. Surorin Alƙur'ani guda 114, malamai sun kasa su kashi biyu. Akwai asuwarul Makkiya, akwai kuma asuwar almadaniya. Idan an ce asuwarul Makkiya, surorin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin hijira zuwa garin Madina. Surorin da ake cewa surorin Madina kuma surorin da aka saukar masa bayan ya koma garin Madina. Ko da a ce yana kan hanyarsa ta zuwa wani waje ne, ko da a ce an saukar da su ne a garin Makka, misali lokacin da ya zo hajin bankwana, to duka wannan ana kallon su a matsayin asuwar almadaniya, kasancewar an saukar da su ne bayan ya yi hijira daga garinsa na Makka ya koma garin Madina. Makiyuhu ma qabla hijratin nazal, wal madaniyu ba'daha bihaythu hal, wal madaniyu al-awwal at-tiwalu arba'uha bara'atun anfalu, والرعد حج نور الأحزاب قتالها تلواه والصواب, كذا من الحديد للتهريم ولم يكن والوقف العظيم, والعودتان النصر والزلزال وكوثر وراء ذا أقوال. Abdullahi Gwandu yake bayani kan wa'inna surori ne na Makka, wa'inna surori ne na Madina, sai ya ce idan an ce sura ta Makka to ma qabala hijratin nazal, abinda ya sauka kafin hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal madaniyu ba'daha bi haythu hal. Sura ta Madina kuma wadda ta sauka bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce dalilin saukar wannan sura, wato an saukar da ita ne a bisa wani ƙalubale da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam al-Qurtubi da waninsa sun ambata a cikin tafsirin su. Haka yana daga cikin manyan malamai wanda suka san tarihin musulunci, cewa Qurayshawa ba'athu an-Nadra ibn al-Harith, sun tura wani wakilin su da ake cewa an-Nadr ibn al-Harith, suka tura shi da shi da al-Harith da shi da Uqba ibn Abi Mu'ayt, suka ce ku je garin Madina ku samu Yahudawa, domin a garin Madina akwai Yahudawa, akwai kabilar Yahudawa ta Banin Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai kuma Banin Nadir da kuma Banu Quraiza. Jazakumullahu khairan. To ku je ku samu wa'innan mutane na Yahudawa tunda suna da ilimin at-Taura, an saukar masa da littafi da Allah ya wahayinsa zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Ku tambaye su, muna so su ba mu wa'insu tambayoyi masu wahala da za mu zo mu ƙure wannan mutumin da ke da'awar annabta, suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da suka tafi, abin da ya faru kenan kowa. Suka je suka samu malaman Yahudawa, suka ce masu ga abin da ya kawo mu daga garin Makka, wata matsala ce wadda mun kasa yadda za mu magance ta. Muna so ku ba mu shawara, ku gaya mana wani abu za mu yi, kasancewar innakum ahlut taura, ku an ba ku littafin at-taura, wa qad ji'inakum litukhbirana an sahibina hadha. Makasudin zuwan mu ku ba mu labari wannan mutumin namu, suna cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan, wato menene abin da za mu yi mu kure shi? Faqalat lahuma ahbaru yahud, sai manya-manyan masu ilimin Yahudawa suka ce da wa'innan wakilai biyu na Qurayshawa, da An-Nadr ibn al-Harith da kuma Uqba ibn Abi Mu'ayth, suka ce da su ga amsar da za mu ba ku ko ga gudunmuwar da za mu ba ku, idan kun yi aiki da wannan to za ku gano ko gaskiya yake faɗa ko ƙarya yake faɗa. Daga nan za a kawo ƙarshen matsalar, domin babu yadda za a yi Ya iya sake claiming ɗin wani abu na wahayi daga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka suka ce da su, wato saluhu an thalathin na'murukum bihinna, ga tambayoyi guda uku ku je da su, ku yi masa wa'innan tambayoyi guda uku da za mu gaya muku yanzu. Duk duniya ba wanda ya san amsar wa'innan tambayoyin sai annabin Allah, sai kuma mu kadai. Su ma me ya aka yi suka sani? Sun karanta Attaura ne, suna da wani ilimin da ba kowa yake da shi ba. Suka ce fa in akhbarakum bihinna fa huwa nabiyyun mursal. Idan har ya baku amsar wa'innan tambayoyi kuma daidai wa daida, to manzon Allah ne kuma annabin Allah ne, kawai ku bi shi, ba za ku taɓa galaba ko nasara a kansa ba. Wa in lam yaf'al farrajulu mutaqawwal. Idan kuwa bai iya ya ba ku amsa ba, to ku sani ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah. Don haka faru fihi ra'ayakum, duk abin da kuke so ku ɗauka na mataki a kansa sai ku zartar da abin da kuke so ku zartar. Tambaya ta farko, saluhu an fitiyatin dhahabu fi dahr al-awwal. Ku tambaye shi labarin wa'insu samari da suka ɓata aka rasa inda suke a zamanin farko lokacin da ya wuce. Suna da wani labari ko akwai labari mai ban mamaki da ban al'ajabi dangane da su, su waye su kuma me ya faru? Tambaya ta farko kenan ko? Tambaya ta biyu wadda za ku yi masa, wadda ba zai iya ba ku amsar ta ba ma damar shi ɗin ba annabin Allah ba ne. Saluhu wato an rajulin ɗawafin qad balaga masharikal ardi wa magharibaha. Ku tambaye shi labarin wani mutum wanda ya kewaye duniya. Shi ya je tun daga inda muke ɗin nan sai da ya ƙure duniya ta gabas, ya zo ya ƙure ta ta yamma, ya ƙure ta ta kudu, ya ƙure ta ta arewa. Ku tambaye shi ya ba ku labarin waye wannan mutumin. Ma kana naba'uhu, meye labarin sa? Tambaya ta uku, wasaluhu anir ruh. Ku tambaye shi dangane da rai da yake cikin halitta. Ina rai yake? Ya description, ya structure, wato yanayin surar rai take, ya gaya muku. Idan har ya ba ku wa'innan amsoshin tambayoyi guda uku, to babu shakka annabi ne kuma manzo ne, ku haƙura kawai ku bi shi. Idan ya kasa ba ku wa'innan amsoshi, to ku sani cewa ya yi wa Allah ƙarya ne. Wa'innan wakilai guda biyu na Qurayshawa suka dawo garin Madina cike da murna da farin ciki, domin suna ganin za su ƙura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da suka dawo suka sanar da wakilai, suka sanar da jagororin Qurayshawa, aka ce to sai mu je mu tambaye shi. Aka gabatar da wa'innan tambayoyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan sun gama dukkanin tambayoyin, qala lahum, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da su, wato akhbirhum bima sa'altum anhu gadan, ko ukhbirukum bima sa'altum anhu gadan. Gobe ku dawo zan ba ku amsar wa'innan three questions da kuka yi. Walam yastafni, sai manzo Allah bai ce insha Allah. With confidence, domin ai shi ya san manzon Allah ne shi, ya san Allah ba zai taɓa wato kunyatar da shi ba. Da haka ya ce ku je gobe ku dawo zan ba ku amsar tambayoyin nan guda uku. To amma kash bai ce insha Allah. Fansarafu anhu, suka tafi, safiya ta waye suka dawo, sai da aka kwashe kwanaki ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har kwana 15 Allah bai yi wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa, hankalinsa ya tashi. Qurayshawa suka rinka yaɗa jita-jita da ƙarya cewa ai yanzu sun ƙure shi.
Yana da'awar annabta, amma kuma gashi a yau dukkanin abin da yake claiming ya tabbata cewa ba gaskiya ba ne. Ana nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu da wahayi, yana tafe da wahayin wannan sura ta Suratul Kahfi da muke tafsirinta. Da haka surar sai ya zamanto ta ƙunshi bayanan tambayoyi guda biyu daga cikin guda uku da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda za mu ji wa'innan tambayoyi da kuma amsoshinsu da kuma labarin wa'innan samari da labarin shi kansa mutumin da ya kewaye duniya ya yi yawo a cikinta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ba su labarin Ashabul Kahfi, cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, wanda duka za mu karanta a cikin wannan sura. Sannan ya ba su labarin Dhulqarnain, wa yas'alunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, wanda kusan za mu ji abin da ya faru dangane da wannan. Sannan ya ba su amsa dangane da rai. Ita kuma wannan amsar tana cikin Suratu Al-Isra, wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka dangane da rai, to ka gaya musu cewa rai al'amari ne na Allah, ba wanda ya san inda yake, kuma babu wanda ya san haƙiƙanin wato a surarsa. Ba a ba ku komai na ilimi ba face abin da yake kaɗan. To dalilin wannan kasancewar an ambaci wa'innan samari, to sai aka sa mata Suratul Kahfi, kasancewar labarinsu yana da alaƙa da wani kogo wanda a nan ne suka ɓuya har kwana 300 da nawa da tara, ko 300 da nawa da tara. Wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Da haka sai aka ba wa surar sunan wannan kogo, sai aka ce Suratul Kahfi. Wannan sura, daga cikin abin da ya kamata mu isar na saƙo zuwa ga al'ummar musulmi, sura ce mai falala, sura ce wadda take cike da alkhairai mabambanta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda hadithi ya zo riwayar al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, ko ka ce al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a, to Allah ta'ala zai sa masa wani haske da zai haskaka shi, za a haska masa tsakanin wannan juma'ar da ya karanta Suratul Kahfi zuwa juma'a mai zuwa bayanta. Da wannan ne ya kasance sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karanta wannan sura ta Suratul Kahfi a duk ranar Juma'a. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan da ya saukar da alkitab. Alkitab suna ne daga cikin sunayen Alƙur'ani guda huɗu, wa'inda sauran sunayen malamai sun ce zance mafi inganci sifat ne, amma kaga alkitab, azzikir, alfurqan, alqur'an, to wa'innan su ne sunayen Alƙur'ani mai girma. Amma duk wani abin da ba wannan ba, to malamai suka ce zai zamanto sifa ce daga cikin sifofi na Alƙur'ani mai girma. Da haka sai Allah ya ce wanda ya saukar da alkitab, ya saukar da littafi. Wani irin littafi ne? Littafin da walam yaj'al lahu iwaja, Allah Maɗaukakin sarki wato bai sanya masa wata karkata ba. It's a comprehensive book. Wani littafi ne wanda duk abin da ɗan adam yake buƙata akwai a ciki. Duk abin da mutum yake nema zai samu a cikin Alƙur'ani mai girma. Me yasa aka kira Alƙur'ani da cewa babu karkata a cikinsa? Domin shi ɗin shiriya ne tsantsa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Sai Allah ya ce me? Hudan lil muttaqin. Shiriya ne ga masu takawa. Shi Alƙur'ani mai girma. Da haka duk wanda ke neman shiriya, idan ya lizimci Alƙur'ani zai samu duk abin da yake buƙata na shiriya. Allah ka shiryar da mu. Ɗaya daga cikin malamai da ya rubuta tafsiri ya sa masa suna Annafahatul Makkiya, yake cewa bada'at suratu bilhamdi wathana'i washukri lillahi alladhi khassa برسالته عبده ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم الذي استوفى مقام العبودية. Wannan sura ta fara da godiya da yabo da jinjina ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya wato keɓance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da manzanci, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shine makura ta fuskar bautar Allah. Babu wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yawan bautar Allah. Wannan yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa wato akan salloli biyar aka ƙara masa da ƙiyamun layl. Wa minal layli fatahajjada bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. أمنا عائشة الله ya ƙara yarda da ita take cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi ƙiyamun laili har ƙafafuwansa suna kumburi, suna nuna alamun fushi. Har wata rana ta ce da shi, ya Rasulallah, ba za ka hutar da kanka ba, tunda Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Yace to ya ki Aisha, afala akuna abdan shakura, ashe ba zan kasance bawa mai yawan godiya ba, tunda Allah ya mini ni'ima kuma sai in je in kwanta. Ashe kenan duk wanda Allah ya yi wa ni'ima daga cikin bayinsa, ana son wannan bawa ya zama mai yawan godiya. Meye bambancin ashukuru da kuma alhamdu? Alhamdu wato ta iya yiwuwa godiya ce kawai da baki. Allah ya maka ni'ima sai ka ce Allah na gode maka akan kaza, Allah na gode maka da kai ni musulmi, Allah na gode maka ni'imar lafiya, Allah na gode maka ni'imar ‘ya'ya, ni'imar iyali, ni'imar aiki, ni'imar kaza, ni'imar kaza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Ko kuma ya zamanto ka faɗi cewa Allah ta'ala ya maka wata ni'ima wadda kila kai kaɗai ne ka san da ita, kai ikirari. To amma ita kuma godiya ta ashukuru, to godiya ce haɗe da aiki. Ma'ana bayan ka ce ka gode da harshenka, to kuma aikin ka ya tabbatar da haka, ta yadda duk lokacin da ake neman wani abu da yake da alaƙa da addini sai inda ƙarfinka ya ƙare. To kuma ya ku bayan Allah, ga wani sirri mai muhimmanci na nasara a rayuwa. Wannan sirrin shine magabata suna cewa ashukuru qaidul mawjud wa saidul mafqud. Godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki wato kamar wani turke ne, wani fila ne da za ka ɗaure wata ni'ima da Allah ya maka, ta yadda ni'imar ba za ta taɓa gushewa ba. Yawan godiya ga Allah, ka faɗa da harshenka, ka yi a aikace, ka ji a zuciyarka Allah ya maka ni'ima, don haka kana gode masa. To wannan zai dawwamar da ni'imar da Allah ta'ala ya yi maka ɗin, ta yadda ba za ka taɓa rasa wannan abin da kake da shi ba na ni'ima. Sirri na biyu Wa saydul mafqud, da godiya ga Allah ne zaka farauto abin da kake ta struggle, kake ta fighting, kana sacrifice, amma ka kasa samun abu. To da ka fara yawan godiya ga Allah, ka lizimci godiya ga Allah, to sai Allah ta'ala ya sauƙaƙe maka hanyar da za ta kai ka zuwa ga me? Zuwa ga wannan abin da kake so ka cimma. Wannan ko alƙawali ne na Allah. Wa if ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinku yana shelantawa, idan kuka gode mani akan ni'imar da na yi muku, Allah ta'ala ya ce la azidannakum. Allah ya kawo alama ta rantsuwa, alamul qasam. Wallahi, idan Allah ya ce azidukum yayi, amma sai ya ce la wallahi azidanna, aka kawo nunu taukit kuma athaqila, tabbas zan ƙara muku. Wala in kafartum, amma idan kuka gode man, kuka butulce mini, alkufru a nan ma'anarsa butulcewa Allah, to inna azabi la shadid, hakika azabata mai tsanani ce. Da haka ya ku bayin Allah, a duk lokacin da muke cikin wani yanayi na kunci ko na damuwa, ko ba mu samu abin da muke so mu samu 100% ba, to mu yawaita godiya ga Allah, mu tuna cewa ya mana abin da bai yi ma wasunmu ba. Duk yadda kake kallon wani na sama da kai, to in kuma ka kalla akwai me? Akwai na ƙasa da kai. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. I'tabir, nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Qayyiman, shi alqur'ani littafi ne daidaitacce wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An saukar da shi ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi wato game da azaba mai tsanani, min ladunhu, wadda take daga Allah madaukakin sarki, wa yubashshira almu'minin, sannan kuma yayi bishara ga muminai masu imani. Suwaye muminai? Alladhina ya'maluna as-salihati, wa'inda suke aikata ayyuka kyawawa, ayyuka na ƙwarai. Meye wato bushara da za a yi musu? Anna lahum ajran hasana, cewa suna da wato albishiri ko kyakkyawan sakamako. Idan muka kalli wannan aya, Allah madaukakin sarki ya ce ƙayyiman, alƙur'ani daidaitaccen littafi ne wanda babu karkata ba ɓata a cikinsa. Menene manufar saukar da shi? Liyunzira ba'san shadidan, domin Allah ya yi gargaɗi a bisa harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata azaba mai tsanani, cewa duk wanda ya kafirce wa Allah to akwai azaba. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Kaga kenan a nan menene? Gargaɗi ne ake yi wa bayi na Allah cewa in fa sun kafirce to ga abin da zai faru. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha. Anan tahdidi ne, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya yi me? Ya kafirce. Amma dai hakika mun yi tanadin wata irin wuta ga azzalumai. Allah ka tsare mu daga wuta.
Amin.
Da haka ya ku bayan Allah, gargaɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa bayan Allah shine cewa akwai wani yini wanda Allah zai tara halittu gaba ɗayansu, na farkonsu da na ƙarshensu, Sannan kuma zai yi masu hisabi akan duk abin da suka aikata. Dhalika yawmun majmu'un lahu nas wa dhalika yawmun mashhud. Yini ne da Allah zai tara kowa da kowa. Ya ma'sharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bisultan. Da haka yini ne wanda yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, yini ne wanda wa taral mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah ta'ala zai sa a kawo duk abin da ɗan adam ya aikata, gashi a halarci a rubuce a gabansa. Har waɗanda suka zalunci kansu masu laifi za su rinka cizon yatsa su ce kai co, wani irin littafi ne wannan, bai ƙyale ƙaramin abu ba da babba sai da aka kiyaye. Allah ta'ala ya ce wa wajadu ma'amilu hadira, bayi za su samu duk abin da suka aikata a halarce, ma'ana gashi an kawo ga kuma hujjoji. In mutum ya ce bai yarda ba, a rufe bakinsa, a sa hannunsa ya magana, a sa kafarsa ta yi magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa qalu lijludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Kaga hatta fatar jikin ɗan adam za ta iya yin magana. Ma damar wato za a yi masa hisabi na keke da keke, Allah ka mana hisabi mai sauƙi. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce liyunzira ba'san shadidan, domin Allah ya yi gargaɗi a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da wata azaba mai raɗaɗi, mai tsanani. Azaba ta lahira ta sha bamban da ta duniya. Mu karanta littafin Nisa wa Ahlin Nar. Allah ta'ala ka tsare mu daga shiga wuta. Za mu ga irin abin da Allah ta'ala ya tanadin sa na azaba da uquba a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ka tsare mu. Wanda za ka ga cewa wata irin azaba ce wadda wato gangar jikin ɗan adam ba za ta iya ɗauka ba. Wannan yasa ba za a shigar da 'yan wuta a cikin wuta ba a irin yanayin halittar ɗan adam a yanzu. Tare da cewa dama al'ummomin da suka gabace mu sun fi mu me? Sun fi mu girman jiki. Adawa da Samudawa ba irin mu ba ne. Mutanen Annabi Lut ba irin mu ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadithin Muslim cewa khalaqa Allahu Adama wa tuluhu 60 dhira'an. Asali Allah ya halicci Annabi Adam tsawonsa zira'i 60. Menene zira'i? Daga nan zuwa nan ko? To haka zaka hada guda 60. To ya tsawonsa yake kenan? Sai Allah madaukakin sarki ya ce da shi idhhab ila ula'ikal mala'ika, tafi ga wa'insu mala'iku can, ka yi masu sallama, ka gaishe su, ka ji me za su maido maka amsa da shi. Annabi Adam ya tunkari wannan gungu na mala'iku, tunda wa ya bashi umarni? Allah subhanahu wataala. Da ya je yana zuwa sai ya ce assalamu alaikum. Sai Allah ya cusa masa ya ce masu assalamu alaikum. Sai mala'iku suka amsa suka ce wa alaikumussalam wa rahmatullah. Mai riwaya ya ce fazaduhu wa rahmatullah, sai suka ƙara masa me? Wa rahmatullahi. To abin da muke so mu pointing out shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a wuce ba a gushe ba ana rage halitta, ana rage wa ɗan adam girma, generation by generation, jil ba da jil, ƙarnin ba da ƙarnun ba da ƙarn. Idan misali yanzu muna a 2026, ko ba haka ba? Kaga muna 21st century ko? Haka ne? To in the next 120 ko and 50 years, babu wani ɗan adam da yake raye yanzu da zai yi saura, ko da yanzu aka haife shi.
Da haka jaririn da aka haifa yanzu da muke magana, nan da shekara 150 shi ma ya me?
Ya wuce.
To sai a samar da wani generation kuma na daban. To haka ta riƙa faruwa tun daga Annabi Adam har sai da aka zo kan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga nan ne sai aka samu an tsayar da wannan rage halitta da an gane ko? Ta yadda daga nan sai ya zamanto mutane yadda muke a yanzu, to haka suke a lokacin manzon Allah. Wani dogo, wani mai gajere.
Gajere.
Ba na tunanin yanzu za a samu wani mutum a duniya da ya kai zira'i 40, ba za ka same shi ba. An gane ko? Domin ina tunanin masallacin nan gaba ɗaya bai kai zira'i 30 ba daga nan zuwa ƙarshe, in kuma ya kai ba zai wuce ba ko? To za a samu wani mutum da ya kai daga nan zuwa ƙarshen masallacin nan ne? Kaga ba za ka samu ba. To haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda kake ganin mutane yanzu, wani za ga height ɗinsa kaza ne, wani, to haka mutane suke, sai dai a mabambanta, wani dogo, wani ne, wani gajere, wani mai jiki haka, wani kuma marar jiki da sauransu. Haka abin yake a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma haka zai ci gaba da gudana. To amma idan aka je ranar tashin alkiyama, kafiri, Allah ka tsare mu, ba za a shigar da shi wuta a yadda yake a haka ba, sai an maida shi wani irin ƙato, an ƙara masa kaurin halitta. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya sa a saka su a cikin wuta, ta yadda kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sadda fatar jikinsu ta rududdige, ta narke saboda azaba, sai Allah ya sa a sake masu wata sabuwar fata, domin ya zamanto sun ɗanɗani azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Shine thumma la yamutu fiha wala yahya. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu nara jahannama la yamutu fiha wala yahya. To shine Allah ta'ala ya ce ayi gargaɗi dangane da ba'asan shadidan, wata azaba mai tsanani, min ladunhu, daga Allah. Ba wanda ya kai Allah madaukakin sarki iya azaba da iya hukuba, domin shi ya tanadi inda zai saka masu laifi da wutar jahannama. Ya tabbata a hadisi, lokacin da Allah madaukakin sarki ya gama halittarta, sai Allah ya ce da mala'ika Jibril, zo in baka wani special assignment, ka je ka yi supervision, ka dubo a wuta ka gaya take, sai ka zo ka bar labari. Mala'ika Jibril ya je ya ga irin azaba da uquba, kai har ta kai wutar jahannama sashen ta ma yana cin sashe saboda tsananin azaba. Sai ya zo ya ce, bi izzatika ya rab, na rantse da izzarka da buwayarka, la yasma'u biha ahadun fayadkhula. Ba na tunanin akwai wani mutum mai hankali da zai ji labarin irin abin da ke cikin wuta na azaba kuma ya yi kuskuren aikata aikin da zai kai shi cikinta. To amma kuma sai mala'ika Jibril, mala'ika Jibril alaihi salam aka ce da shi to ya sake kallon abubuwan da aka zagaye ta da shi. Sai ya ga an zagaye wuta da zalunci da keta da mugunta da hassada da son duniya da son mata da son shahara da ƙarfa-ƙarfa, duk wata ɗabi'a da ka sani mara kyau wadda take negative perspective na ɗan adam, to su ne aka zagaye wuta da su. Ya ce to ya Ubangiji, gaskiya ina ganin ba wanda zai tsira sai wanda kai marhama. Almahalli shahid, mala'ika Jibrilu kansa da ya ga azabar da aka tanada a cikin wuta, sai da hankalinsa ya me? Sai da hankalinsa ya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wutar jahannama ta kai koke a wajen Allah, ita da kanta ta je ta kai koke cewa sashenta yana cin sashe saboda uquba da azaba, ba wani sassauci da za a yi mata. Sai Allah madawakin sarki ya ce akwai, na baki dama ki numfashi biyu a shekara. An gane ko? Ai an san numfashi ko? Ko mota ba tana numfashi ba? Irin manyan motocin nan ba za ka ji sun fitar da wani iska ba? To idan ta yi numfashi Na farko shine sai ka ji lokacin da ake tsananin zafi, lokacin bazara. Idan ta yi na biyu kuma sai ta fitar da tsananin sanyi. Ka ji hikima ta Allah, zai iya yi wa mutum azaba da sanyi ko da me?
Da zafi.
Ko da zafi. Kuma ko a nan duniya haka abin yake. Idan mutum ana so a masa hukuba, a dan saka shi a cikin irin deep a freezer ɗin nan, a rufe shi ya minti 30, ya zai kasance? Zai iya mutuwa ko? To ya yi maka laifi, ka ɗauki irin ice haka, kamar ma pure water guda ɗaya, ka ce mashi ya cinye ta gaba ɗaya, ya koma kankara ya daskare, ka ce sai ya cinye, me zai faru?
Zai wahala.
Azaba ce. To haka Allah madaukakin sarki ya tanadi irin wannan. Shi yasa a nan ya ce liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, daga Allah, wa yubashshira almu'minin, kuma ai bushara ga mu'minai. Dan kar mutum ya ce, a alhamdulillah, ai ni mumini ne. Sai aka faɗi abin da ke tabbatar da imani din, aka ce allazina ya'malun as-salihat, wanda suke aikata me? Aiki na ƙwarai. Ya ku bayan Allah, mu ƙudurce wannan a zukatanmu, cewa mutum mumini ne ko musulmi ne kaɗai ba aiki baya sa ya tsira a gaban Allah. Sai an haɗa da me? Aiki. Idan ka bi ayoyin Alƙur'ani ka kam ɗinsu dukkansu, kashi 98.9, duk inda aka faɗi imani sai an faɗi aiki. Haɗe suke tafiya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
firdausi
Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Haka zaka yi ta gani, al-iman wal amal salih. Wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kiran iyalan gidansa, sai ya zo harkan Fatima ‘yarsa, wadda yake so yake ƙauna, yake cewa bada'atun minni, wata tsoka ce daga sashen jikina, yusirruni ma yusirruha wa yubghiduni ma yubghiduha. Duk abin da ya faranta min rai to zai, duk abin da ya faranta mata rai to yana faranta mini rai, duk abin da ya bata mata rai to ni ma yana me? Yana bata mini rai. Amma ya ce da ita, ya Fatimata binta Muhammad, salini min mali ma shi'iti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima yar Muhammad, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiya da na mallaka, amma ki sani ba zan iya amfana miki komai a wajen Allah ba sai kin yi aiki. Babbar magana, ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna mana, ya ku bayin Allah, lallai kar mu zamanto kawai muna amsa sunan musulmi. Mu tabbatar aikinmu yana nuna mu musulmin ne, aikinmu yana nuna mu muminai ne, ba kawai ya zamanto muna ado da musulunci ko imani. Idan an yi mu'amala da kai, a ga cewa lalle kai musulmi ne, ka zamanto mai kamanta gaskiya, ka zamanto mai riƙe alkawali, mai riƙe amana, mai cika, wato wanda baya mantawa da alkhairi, mai fatan alkhairi ga mutane. Haka ake buƙatar kowane musulmi ya kasance, haka ake buƙatar kowane mumini ya kasance. Shi imani da aiki ne, ba wai da abin da muke da shi na gurace-guracen zuciya ba. Allah ta'ala ya ce za a yi musu bishara anna lahum ajran hasana, cewa suna da sakamako wanda yake mai kyau. Balin a nan yake cewa akhbar jalla wa ala annahu ja'ala hadha alqur'ana mustaqiman la ta'aruda wa la ikhtilafa fihi abada. Allah ya ba da labari cewa ya sa alqur'anin nan da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayinsa ya kasance littafi ne wanda yake daidaitacce, babu cin karo, ba contradiction a cikin alkur'ani. Idan ka kalla wa'insu daga cikin Masu addinai wanda Allah ta'ala ya haɗa mu zama da su, ka iya samun cin karo a littafansu. Nan an ce kaza, nan kuma an faɗi akasinsa. Nan an faɗi kaza, can an faɗi akasinsa. Amma Alƙur'ani ba za ka taɓa samun contradiction ba, ba cin karo. Idan ka ga wata aya, kai a fahimtar ka ta ci karo da wata, kai ne kwakwalwarka ta yi me? Ta ci karo da wannan. Amma idan ka kawo ta a wajen masana, za su haɗa maka ita, su yi maka bayanin, a'a, wannan ayar ga abin da take nufi, wannan ayar ga abin da take nufi. An gane ko? Da haka babu cin karo a cikin Alƙur'ani, sannan kuma babu saɓani. Ma'ana duk abin da aka faɗa, to ba za ka samu wani abu kuma yana faɗar akasin haka ba. Sannan malam ya ce bal huwa muhkam, wato muhkamul ayat. Alƙur'ani ayoyinsa muhkamat ne, suna nan tabbatattu, hukuncin suna nan ila yawmil qiyama. Wa hawil li masalihi dunya wal akhirah. Alqur'ani ya tattaro maslahohi na duniya da lahira. Ka doki ɓangaren business, a cikin Alqur'ani zaka samu duk hanyoyin da zaka bi kai nasara a business ɗinka. Ka doki ɓangaren abin da ya shafi karatu ko neman ilimi, zaka samu hanyoyin da zaka bi kai nasara a ciki. Zaka samu hanyoyin da zaka bi ka gina iyalinka, ka gina tarbiyya ta society. Zaka samu hanyoyin da zaka bi wajen jagoranci ko leadership, wato jagoranci da siyasa da abin da ya kama da wannan. Duka zaka samu a cikin me? A cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ko a cikin wannan sura za mu ga irin wannan misalai masu tarin yawa. Wayansu suna da alaƙa da business, wasu suna da alaƙa da wato shugabanci, wasu suna da alaƙa da jagoranci da sauran al'amurra na yau da gobe. Sannan kuma ya ƙunshi dukkanin abin da yake da alaƙa da lahira. Wa huwa kitabun mustaqimun mu'tadilun, littafi ne wanda yake daidaitacce, tsayayye, wanda yake wato bai gaza kai inda ake so ya kai ba, bai kuma wuce inda ake so a kai ba. Wato don haka malam yake cewa la ifrata fihi wala tafrit. Dama al ifrat, an ce kai raka'a huɗu sai kai raka'a uku, wannan shi ake cewa ifrat. An gane ko? Tafrit kuma an ce kai raka'a huɗu sai kai nawa? Sai kai biyar. Misalin mutumin nan da Abdullahi Gwandu ya kawo labarinsa ko kissarsa a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Wani mutum ne alkiyama ta tsaya, sai mala'iku suna ta kiran mutanen da suke subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah 33 bayan kowace sallah. Sai ya ga duk an gama ba wa kowa nashi sakamako, shi kuma gashi ba a kira shi. Sai ya ce da mala'iku, ya ku bayan Allah, ban ji kun kira sunana ba. Suka ce, kai kuma kai ne wa? Ya ce, ni ne wani dan wani. Suka ce, ba sunanka a cikin list ɗin da ke hannunmu. Kai me kake yi? Domin mu a nan muna bayar da sakamako ne na wanda suke tasbihi 33, tahmidi 33, tahlili, takbiri 33. Ya ce, yawwa, an zo wajen. Ai ni guda ɗari ɗari nake yi bayan kowace sallah. Suka ce, da ai ka ji matsalar. Mu a nan masu 33 uku aka ce mu ba da sakamakon su, kai kuma nawa kake yi? Ɗari ɗari. Aka ce, to kaga mu ba ce mu baka sakamako ba. Kawai sai ya farka daga barci. Sai wannan ya nuna masa hatsarin me? Ka wuce inda aka ce ka tsaya a shari'a. A ƙarshe malam ya ce, wa qad anzalallahu, Allah ya saukar da littafin liyunzira al-ibada min azabihi shadid, dan a gargaɗi bayi daga azaba mai radadi yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, wa yubashshira man amana bihi, ay bushara ko Alqur'ani ya zama yana bushara ga wanda ya imani da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya imani da Allah, duka dai abin yana koma ga abu ɗaya. Wa bi rusulihi, da manzanninsa, wa kutubihi, da littafansa, wa ya'maluna al'amal as-salihah, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Wani bushara za a yi musu? Anna lahum ajran azima, suna da wani sakamako mai girma, shine aljanna, wa thawaban jazila, sakamako mai yawa, fi jannatin na'im.